Muje, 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 muje.
Ai ka san babu yadda shari'a ta baka dama ka ɗibi iyalina ka tattara su gaba ɗaya ka tafi da su.
Ka kai ni ƙara kotu, ka zo da hujjojinka, ni ma in zo da nawa.
Ai baka da wata hujja ya Uzairu, baka da wata hujja. Kamar yadda na auri ƙanwarka haka ita ma na aure ta.
Kwarai kuwa, kamar yadda ta kashe ka shine kake so ka kashe min yar uwa, to ba zai yiwu ba.
Ban fahimce ka ba.
Kai, bari in gaya ma, yau kwanan ka 3 cif da tarewa da aure da kai da wannan yarinyar. Abinda nake so ka sani, yanzu an auna ka da wuya ba a same ka da cutar kanjamau ba. To bari in gaya ma, wallahi sai an je asibiti an auna ka an tabbatar lafiyar ka kalau in yarinyar nan ma za ta dawo gidanka. Kuma ko za ta dawo banda wannan gidan sai dai kai mata wani gidan.
Amma idan kana da sauran iko akan kanwarka, baka da iko akan 'ya'yana, saboda haka abin 'ya'yana ya so ku tattara ku tafi da ita.
Ba shi 'ya'yansa, ba shi 'ya'yansa, ba shi.
Yaya, ya zan yi na bashi su? ‘Ya'yana su tashi a hannun 'yar fim kenan, mara tarbiyya lalatacciya. Ina ba ta sunan da sati 2 zaka ji sun fara rawa da waƙa. A kan me?
Zuba su a mota, zuba su a mota.
Ganga! Ka sake mu ka
Su ƙyale shi, kake kokowa, ƙyale shi, ƙyale shi, ƙyale shi.
Ba za su zama lalatattuwa su biyu ba.
Kyale shi, shiga mota, shiga mota, ƙyale shi. Ke shiga mota, shiga mota. Da dai namiji da mace ta lalace dai gara namiji ya lalace. Ka haɗa shi da Adam A Zango su dinga yin fim ba komai. Mara mutunci.
Hadi, haka abu ya faru? Wallahi ina tsaye ta cikin gate ina ganin abubuwan da suke faruwa. Gaskiya wani abu bai daɗi ba.
Kyale su kawai su tafi. Muna zaune da ke a nan gidan za ta dawo da kafanta. Ai ba son zama da shi take ba ai. Masifaffe ne na ƙin ƙarawa, kuma ba shiri suke da matar ba.
Ya kamata dai in ka fita, ka je ka dawo da ita don Allah.
Na gaya miki muna zaune a gidan nan za ta dawo. Yanzu dai ga Rilwan. Amana don Allah ki riƙe shi.
Ka manta da wasu abubuwan. Baka ce yayi sallah ba kuma yayi karatu.
Allah ya miki albarka.
Amin.
Yar fim ce tauraruwa, ta fito ta haska mutan gari.
Salamu alaikum. Ba shakka. Lalle Hadi, cikin da gida ya gyaru, kuma waɗanda suka ba kamfani gyara? Ye! A'a, ba shakka an samu canji. To ita muguwar kuma ina ta shige? Na suka samu 'yar malamai a cikin gidan da take karatu haka. Sai ka ce Abdulrahman Sudais. Kamar nan haka nake ji ko?
Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakum allazi khalaqakum min nafsin wahidatin wa khalaqa minha zawjaha wa bassa minhuma rijalan kaseeran wa nisaa. واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا.
Salamu alaikum.
صدق الله العظيم. Assalamu alaikum salam. Ya ji mai sannu zuwa. Ya ce a gidan namu?
Wallahi.
Amma kuma maimakon ki gaya min za ki zo, sai kawai na ganki.
Ni ma hanya ce ta biyo da ni. Dama ba nan ne ni ya zuwa ba. Biyowa ne mu gaisa.
Amma ku na ji daɗi.
Ɗan gaye, ba shakka.
Gashi na yana ta wasa.
Ina fa wasa yana ta daidina. Ina mai gidan naki?
Eh, ya ɗan fita amma ba zai daɗe ba zai dawo. In kina son ganin shi ki jira shi mana, yayi Jummai?
Kawai zuwa dai zan wuce na ci wurin shigo dai kawai mu gaisa.
To shikenan, kafin nan dai bari in je in kawo miki abinci.
Kuma ni da na ɗauka tun daga titi ƙofar gida zan ji kiɗa na tashi. In na shigo falo in sami ta tana tikar rawa. To, ka ci Ashe a cikin 'yan fim za a samu mai karatu haka hannun karatun Kur'ani ƙira'a sai ka ce 'yar gidan Abdulrahman Sudais? Eh, lallai. Ba shakka. Ɗan gaye. Ban taɓa ganin yaron nan a yayin wanka tsaf irin haka ba. Ji wani gatanci. Lemo ne, ayaba ne, wane ne duk kuma akan gado. Ba shakka. Ne ta doka sallama Hajiya a cikin gidan nan, ne ta doka sallama. Billahi lazi yarinyar nan tana karatun Kur'ani ko gezau sai da ta ida ta karatunta.
Yar fim ɗin?
Kwarai da gaske. Kin ga gidan yanda ya gyaru Hajiya? Tsaf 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 ki gani ba yanda kika san kamfani suka ɗauko suka yi musu gyara a cikin gidan nan, wallahi haka gidan yayi. Yaron nan ƙarami ma da ake barin shi daga jaja uwar ƙazantar tsiyar, wallahi biki gani ba an mishi wanka an komai, yana zaune yana ta ciye-ciyen shi. Kuma da an ce Allahu akubar na sallah ko nan da zaki ga yaron nan ya ɗauki buta. Ai tana kawo min abinci Hajiya. Wallahi da na yi lomar farko na tafi santi. Da an ƙwalla kiran sallah wallahi za ta yi gubub ta miƙe yarinyar nan yadda kika san an mata allura za ta yi lahira.
Ba fa zan taɓa santa ba. Sai ka ce baki san su mutanen nan ba ne Jummai. Duk wani kisisina da wata tambaɗewa sun riga sun koyo shi tun suna layi. Ba da ni ba.
Hajiya, kin fansan ni kin kuma fasan halina. Wallahi babu wacce ta isa ta siye ni da wata kisisina ko wani makirci ko munafunci. Kin san halina Hajiya. Wallahi tarbiyyar ta ce haka wannan yarinyar. Haka nan Allah ya yota. Haka take.
Jummai, dama can ta riga ta gama da ɗan uwanki. Ke ma gashi yanzu za ta gama da ke. Ta gama da ke. To mahaifinku fa, shi tun bata shigo gidan ba, ta riga ta gama da shi. To zan gaya miki, ba ni ba ita. Ba ni ba ita har abada. Kar ta kuskura ta tako kafarta ta zo inda nake. Ba na so.
Yawwa Zainabu, kar ki sa madara, Lipton kawai za ki sa. Kuma shuga ɗin ki sa rabin cokali.
Inda ka yi haƙuri, ai na san da kake shan tea ko?
Haka ne Hajiya.
Ka san wani abu? Ni fa kwata-kwata fa ban yarda da su ba saboda.
Wa alaiki salam.
Kin ga yanzu shigowar sa kenan. Ko minti 5 bai ba. So nake dama idan ya dan sha Lipton ɗin nan sai in shiga in kirawo ki.
Me ya faru?
A'a, dama tun ɗazu ne ta ce mun tana so ta yi magana da kai idan ka dawo. Sai na ce mata idan ka zo zan sanar da ita sai ta same ka saboda wai tana so kuɗin tattauna da ita.
To, ya aka yi?
A daman cewa ne ina so na tambaye ka. Na ga yau kusan sati 2 kenan. Baban Zainab bai bugo waya ba kuma bai zo ya same ka ba.
To, abin da nake so ki gane dama ba zai zo ba kuma ba zai bugo waya ba. Dalili wato tun da ya auri 'yar wasan Hausa ɗin nan sai fa kin yi haƙuri. Ta riga ta ɗauke masa hankali. Amma ko ba daɗe ko ba jima wata rana zai kira mu in ya shiga halin da ya shiga. Dan na san sai ta sa shi a masifa.
Har wata rana kuma yaya, wallahi Zainab kullum kuka take mun. Tana ce mun tana so ta ga babanta da ƙaninta. Na rasa ya zan yi da ita.
Kin ga, kada fa ki ɗaga hankalinki fa, ƙaunanki fa yake fa. In dai na baya ƙaunanki share ki zai ki je can ki yi rayuwar ki yi rayuwarsa saboda wanki ne ƙaunanki yake. Inda baki shafe shi ba, ƙyale ki zai ki je ki ta gantalinki. Wallahi ƙaunarki yake.
To, abin da nake so ki gane kenan kamar yadda take gaya miki. Wato, na riga na gindaya masa sharuɗa. Kuma ko da ya cika wannan sharaɗin da na ce ya kawo min gwajin jini na tabbatar da lafiyarsa, wallahi sai dai raba muku gida. Ya ajiye ta can a inda take, ke kuma ya nema miki wani gurin ke da 'ya'yanki ya saka ku. Domin ba zan bari ya lalata mata tarbiyya ba.
Wannan gaskiya ne.
In duk aka haɗa ki da 'yar diraman nan lalata miki tarbiyya za su yi. Allah ya baki 'ya'ya kyawawa, yanzu gudu sai ta ɗau yarinyar nan ta je ta kai ta cikin su.
Tuni.
A'a, sai ki ji suna mata wani laƙani abun ba daɗi, yau ki ji an ce mata wata rana, gobe ki ji gashi nan dai. So ki yi haƙuri, abin da ya fi dacewa da rayuwarki in Allah da zan miki shi. Kin ji ƙanwata?
To.
Ki kwantar da hankali.
To.
Ba komai.
Kuma kai gaskiya fa.
A'a.
Mutane masu ko ina idan su yana ganin daga sun ga mutum sai su tsirata amata Jamila na gudu baka sani ba.
Na ce, namu shayin ba.
Ban gane shayi ba kuma. Ke ɗin ma mijina ne?
Kai, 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 ke kuma dai ke kuma dai kin fiye abu wallahi tallahi.
Ai ke shi kicin ɗin ke. Wai shayi za ta sha. Wata tsaya tana son shayi ya sha.
Rabu da ita da Allah.
Ka san wani abu ne? Ni fa akwai abin da na fahimta a cikin gidan nan.
Eh.
Ƙanwarka. Yanzu fa hankalinta a tashi fita koma gidan mijinta. Saboda duk wani shiga da fitanta, nuku-nukunta duk ni na fahimci tana so ta koma gidan mijinta ne. Ta rasa yadda za ta yi ta fito maka. Amma dai alamu sun nuna tana so ta koma ɗakinta.
Haka ne. To, kin san dama dai tsakanin mata da miji sai Allah. Kuma abin da nake so ki gane, kamar yadda shi ike take son mijinta a matsayin mijinta, ni ma haka nake ƙaunarta a matsayin ƙanwata.
Gaskiya ne.
Don haka ba zai yiwu kawai ina ji ina gani bayan iyayenmu sun ban min amanarta ta shiga cikin matsala ina gani ba. Wacce yanzu suke zaman aure tare da ita ta fi ta wayewa, ta fi ta gogewa. Don haka dole sai an bi wannan tsarin da na rattaba. Idan tsarin nan ba zai yiwu ba, wallahi shi sai dai ya haƙuri, ita kuma Allah ya bata wanda ya fi zama alheri.
Wallahi ta jira ta jira ya shiru, to bari in gaya maka. Wallahi tana son mijinta fiye da yadda kake tsammani.
Haka ne?
Ƙwarai kuwa.
Ba komai. Allah zai kawo mana mafita insha Allah. Amma duk dai da tana son sa, gaskiya ba zai yiwu muna ji muna gani an haɗa ta da wannan yarinyar zama gida ɗaya ba, ba zan iya ba gaskiya. Ko kiya kika gani?
To, ai kamar yadda kaga ita dai amana aka bar maka.
To.
Iyayenka sun mutu sun bari a hannunka. Kuma kaga dole ne ka kula da amana.
To.
Amma dai ka yi nazari a kanka. Ka ga dai me wani hukunci za ka yanke.
To, sai a ci gaba da zama haƙuri. Don shi aure zama ne na haƙuri. Kuma ko da ya maki laifi, kada ki ce za ki je gidanku ki faɗi. Ki zo ki same mu ki faɗa mana. Da mun fi kusa da ke. Yanzu kina hannunmu ne. Kuma wannan maganan da na faɗa maki, na faɗa ma wancan matar tasa irin shi. Ni abin da ke so da ke, ki ji shi kuma ki amfani da shi. Kin ji ko?
Insha Allah, Abba.
Allah shi muku albarka.
Amin, amin.
Zan koma waje wurin maƙota in fira da su. Amma kafin Lurwanu ya tafi, a yi ƙoƙari a haɗa mashi gurasa. Ba ni son ya bar gidan nan bai ci gurasa ba. Sai na dawo.
Ka ji ka da wani zance. Ka ce sau uku antinka take maka wanka. To ina ruwana da sau ukun da take maka wanka? Ai ko abu har ma za ta danna ka ta saka a cikin maka wanka, ba son ta nake yi ba. Ba na son ta, ba na kuma son mai son ta ma. Haka kawai? Au. Dan na faɗi haka shine ka ɓata rai kake wani sun kui da kai? To tafi ka tafi ka bani guri. Sauka ka tafi abin ka sauka. Maza. Ka ji yaro dan Allah dan kankanin sa da shi. Wai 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 ta. To ai ba na son ta, duk abin da za ta yi muku ni ba son ta zan yi ba.
Tun farko da ma tun kafin mai aure na riga na gaya miki Ummu ba san aure na da ke take ba. Baba ne dai kawai ya riga ya fi ƙarfinta kuma babu yadda za ta yi. Saboda haka dole za ki haƙuri da abubuwan da za ki gani.
Ba komai Hadi, komai zai wuce da yardar Allah.
A dama plans na shine in kawo ku da ke da Rilwan ku ini a gidan nan, sai bayan magariba an zo ɗauke ku mu tafi gida. Amma tunda abubuwan sun kasance haka, ina ga gara mu tafi gida ya.
Ba za a yi haka ba, ka yi tafiyanka kawai kamar yadda muka tsara tun kafin mu taho daga gida. In ya so da daddare sai ka dawo ka ɗauke mu. Haka za mu zauna ni da Hajiya a rayuwa ba ta son zama da ni har abada, a haka za mu ɗaure? Ka duba fa Hadi.
Hadi, kada ka kamance, Hajiya uba ce gare ni. Ya zama dole na farauto soyayyarta gare ni.
Challaka challe, aiye challaka challe. Na lura da ke yar fim ce, shi ya saka ni nake son ki. Challaka challe, aiye challaka challe. Na lura da ke yar fim ce, shi ya saka ni nake son ki. Challaka challe, aiye challaka challe. Na lura da ke yar fim ce, shi ya saka ni nake son ki. Challaka challe, aiye challaka challe. Na lura da ke yar fim ce, shi ya saka ni nake son ki. Challaka challe, aiye challaka challe. Na lura da ke yar fim ce, shi ya saka ni nake son ki. Challaka challe, aiye challaka challe. Na lura da ke yar fim ce, shi ya saka ni nake son ki.
Salamu alaikum. Wallahi tun ɗazu muka zo ni da Abban Rilwan, ya tafi ma sai da daddare zai da ya tafi da mu.
Ban taɓa tsammanin Allah zai haɗa ni da ki ido da ido ba. Ina yawan kallon fina-finai, amma ni ke ce jarumata wallahi. Tunda aka ce min ya Rilwan zai aure ki, nake ta Allah Allah a raina. Allah ya sa an ganki ido da ido. Shekara ta 5 a gidan nan.
Ya sunanki?
Sunana Nana. Nana Asma'u.
To Nana, idan ba za ki damu ba zan taya ki. Amma mai Hajiya ta fi so?
Na gode. Tana son jollof rice ko white rice.
Na yarda da ke, kin yarda da ni, mu barta da mugun hali. Hakinki daban, hakinta daban, ki ban madara na baki ki sha. Na yarda da ke, kin yarda da ni, mu barta da mugun hali. Hakinki daban, hakinta daban, ki ban madara na baki ki sha. Na yarda da ke, kin yarda da ni, mu barta da mugun hali.
Ina son sanar da ke abin da baki sani ba. Kin kusan karuwanci iri-iri ne kuma salo-salo ne?
Karuwanci kuma?
Kwarai kuwa. Ita wannan kishiyar taki me yake me wai? Yar fim wai ko? Ita. Ai to da salon da ta zo gidan kenan. Ta zo da rarrashi, da lallami, da kyautatawa, da kwalliya, da iya wasu abubuwa ne wallahi. Shin ta ƙwace miki miji. To ina baki shawara tun kan ya manta da ke a cikin ransa. Wallahi ki yi maza ki koma gidanki. Din abubuwan da wannan yar fim take mishi. Ina gaya miki sai ta cire sanki a cikin ransa. To abin da nake so da ke, ki koya. Ke matsalanki ai ke wai daga kin yi to ga girki na gama nan, ba haka ake ba. Wannan an riga an wuce shi tun lokacin zamanin iyayenmu. Yanzu an zo ko abincin ma da kisar kisisi na ake ajiye shi. Da wanka da kwalliya da me kuma dole fa sai kin ɗauki fodan nan kina shafa shi kina lafta a fuskan ki fa. Fuskan ku ya kusan zuwa iri ɗaya. Saboda ba zai yi naki kok na ta fanta ba. In ya dinga kallon wannan hasken kin ga a nan ma wallahi talla sai ta miki nisa. Kwarai kuwa wallahi nisan daga Kano har Mambila. Wallahi Allah.
So kike a ce ina bleaching?
Ban ce ki yi bleaching ba, amma kina lafta hoda. To ke fuskan ki kulli sai dinga maiko, haka ake rayuwa? Haka nake wa yayanki? Ki kalli gogoron da nake wa yayanki. Me yasa bai karo min wata ba? Ni dai na gaya miki. Kin ga bari in koma. Yayanki yana jira na a falo. Ki yi tunani.
Fatima.
Hane lokacin sallah yayi.
To, ina Rulwan ɗin?
Yana falo yana wasa.
She Rulwan shine yake ta tashi na. She lokacin sallar ne na ɗauka kawai tsokana ta ake yana hana ni bacci. To, ga ni nan zan tafi to yanzu in yi alwala.
A fito lafiya.
To, sannu. Ikon Allah. Kin ga yaro. Yaron nan dama shi kansa a da ba sallar ike yi ba. Balle uwarsa kuma ma da ta haife shi. Amma yanzu ka ga yaron nan wai ana sallah mun kwanta fa muna bacci da shi. Har ya tashi zumbur. Ya ji an yi kiran sallar la'asar. Ya tashi ya tafi zai je ya sallah, ya tashen ya tashen. Ban tashi ba, ni na ɗauka cewa ma irin abin nan ne na yara ya hana ni bacci. Ashe sallah ya tafi yayi. Ita kuma ta ga ban fito ba. Kaga ita ma ta biyo tana tashi na. Lallai. Wannan addini ya shiga zuciyarta gaskiya. Ba kamar waccan shashashen yarinyar ba. Uwar Lurwan yaushe take sallan ma? Yaushe take yin sa? Ai ta tashinta, ai ta tashinta ta ki tashi ta yi sallah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله.
Ya haka? Kuli tsaf hakan nan har wani ƙanshi nake ji. Sai ka ce aljanu ne suka zo suka yi aikin nan. Ni kuma a sani na bacci na je na yi. To. To. Nana? Nana? Amma alaikum salam.
Sai kin tashi?
Eh, eh.
Fatima ta ce min kina bacci.
Ya aka ta san cewa ina bacci?
Ta shiga ɗakin ne.
Wani iskanci ne yasa ta shiga min ɗaki?
Na dai ga ta shiga ta ɗebo kaya da yawa. Ta kai su bayan wurin wanke. Hajiya, kin ci abincin ya kika ji?
Kina nufin ita ta yi abincin?
Ta yadda ta mai da falon nan. Wallahi ni kaina na shigo abin ya burge ni.
Kina nufin ita ta gyara wannan duka falon?
Tsaf! Da kallo kawai na bita. Dan ni wallahi mamaki ma ta ban kamar inji kuma nan da na fita gama.
Fatima, sannu.
Ai ban san. Sannu da fitowa, Hajiya.
Sannu.
Na'am, ai ban san kin tashi ba.
Eh wallahi.
Da na zo na kawo miki abinci.
A ba komai, yanzu duk Allah duk wannan aikin ke kika yi shi? Ai wannan wanke kin kwaso su da yawa.
Ai wannan ba wani abu ne, ina haka nake kullum a gida.
Me wanki zai zo ya ɗauka mana wanki an jima, dama zai je ya wanki. Wankewa muke bayarwa ai.
Ah, Hajiya, na canje shi da kayo. Haka dama nake kullum a gidanmu, nake umman mu wanki. Kin ga ba sai an sa wani yayi ba, saboda na fi so na samu ladan.
Na gode, Allah miki albarka.
Fito lafiya.
Assalamu alaikum salam.
Sai me kuma za a yi, Hajiya?
Komai ya yi, wannan ɗin ma ya isa haka. Na gode, Allah miki albarka.
To bari na je na yi sallah.
To. Anya. Wannan ko 'yar fim ɗin ne da ake faɗa? Kai. Wannan dai abin yana bani mamaki kuma. Ka duba ka gani. Na ganta tana wankin nan. Karatu take mai daɗi. Ni ban ma taɓa jin daɗin karatu irin na wannan yarinyar ba. Kuma ni a zatonmu na 'yan fim ɗin nan ba abin da suka sani. Wanda ko cewa aka yi su kawo Fatiha, gani nake ba za su iya kawo ta ba. Ashe to malamai ne, koyarwa suke gaskiya. In dai haka wannan halin 'yan fim ɗin yake, gaskiya abu ne wanda ya kamata a so shi. Ha, haba, tun da kaga Hadi ya liƙe ya ce lalle 'yar fim ɗin nan yake so, abin da ya gani kenan. Gaskiya masu ilimi ne. Wannan aikin nata yana ban mamaki. Gashi nan ba ta son jikinta ko kaɗan. Irin rashin son jikin da maza suke so. Mace ta tashi zumbur tun ba a sa ka ba ma, ka tashi ka yi. Gashi na irin shi take yi. Kai, a gaskiya wannan abun a aura ne a zauna da ita kuwa. Ba irin su OA ba. Yasira.
Kai.
Baki azahar ba, baki la'asar ba. Ga magariba ta doso. Na tashe ki ya kai so biyar baki kasa tashi. Sai kin tashi sai ki koma ki kwanta.
Dole ma na tashi yanzu ai.
Tashi da Allah.
An yi mangariban ne?
Saura kaɗan yanzu magariba ta yi. Baki la'asar ba. Na tashe ki ya kai so biyar ina tashin ki. Kin ki tashi, sai dai ki tashi ki ce mhm ki koma ki kwanta, ki ce mhm ki koma ki kwanta.
To An Allah na tashi hajiya.
Ki tashi ma.
Wallahi nauyin bacci ne gare ni.
Haka.
Na fara baccin nan sai in ga kaman nan tashi da yanzu nan insha Allah.
To ai gara dai ki tashi kuma ki sallah.
Wallahi ni ba ruwa na.
Yaran nan inda suka yi kace-kace da gurin nan. Ko ina komai sun haɗa sun abin nan ɗin nan. Wallahi na gaji ma.
Ai da gajiya hajiya, ni fa da ke gani babu ruwana. Wallahi sai na yi kwana 2 ban tattara waje ba.
Kwana 2? Baki gyara gurin ba?
To hajiya, ai in na ce zan gyara wajen sai mutum ya ƙare ba shi da aikin yi sai na yara. Su ɓata san can su ɓata can, kai kenan gyare-gyare. Sai su sa maka ciwon jiki, ya zama baka da wani aiki sai nasu.
Haka ne.
Ya ba na gaji.
Kin ga su ko? Kin ga su ko? Kin ga su ko? Wa'annan yaran ba sa jin magana, yanzu yadda suka guda gurin nan gaba ɗaya suka lalata, kar ma ɗan gidan Jummai ya ji labari. Ya fi kowa rashin ji wallahi.
Sai dai kawai addu'a. Ke, ta sha ƙasa mana, kina ji ana maganar tsafta ki hau kujera. Haka suke wallahi hajiya. Sai dai addu'a kawai.
Allah ya sauwaka.
Assalamu alaikum. Hajiya, lafiya irin wannan tunani haka?
Tunanin da da yanzu nake yi.
To, me ya faru da kuma me ya faru yanzu?
Nana, kin ci abincin nan kwa kin ji irin daɗin da abincin nan yayi? Alhaji ma zai so ya ci irin wannan abincin?
Hajiya, ai na koya kuma zan bi ta gida ma in koyi.
Wani irin zaki bi ta gida ki je ki koya? Ni da ba son zamanta nake da ɗana a gidan nan ba. Har wani ki ce zaki bi ta ki je ki koyi abinci. A'a.
Haba Hajiya, amma kuma idan Anti ta bar gidan ya Hadi, wallahi ba ƙaramar asara akai ba.
Wace irin asara don ya rabu da Efim?
Hajiya, Allah ya sa dai kar ta ji mu. Zuwar ta gidan nan ko ni da bani da nutsuwa, bani da ilimi, na koyi abubuwa har guda huɗu.
To sai ki gaya min abin da kika koya har guda hudun.
Girki, fara'a, tsafta, uwa uba kuma karatu.
Karatu kuma?
Hajiya, gyararrakin da ta min, wallahi ta min gyara ya kai 100 daga sabbi zuwa nasi.
Na ji karatu. Wato da can baki iya tsafta ba, abincin da kike kama mana kazanta kike mana a gida. Ko?
Wayya da na dawo na ga yanayin Hajiya ya canza ba kamar yadda na tafi na barta ba.
Mun yi magana da ita sai dai ba da yawa ba.
Ai wato abin da Nana ta gaya min kin yi a gidan nan. Dole ne ma kawai Hajiya ta kwana tana tunanin ki.
Ni ban yi don ta yi tunanina ba, kuma ban yi don na burge ta ba. Na yi ne kawai don na samu lada kuma na burge Ubangiji na. Wa ke kiran ka?
Ba ki kira ki ba ki gani ba?
Na gani, to ka ɗauka mana.
A'a. Ba zan ɗauka ba. Rabu da ita kawai.
Dan Allah ka ɗauka.
Rabu da ita da Allah. Wai kam ba a idon ki suka ci min mutunci ba da ita da yayanta? Har ma da ke ba su bari ba?
Bai dame ni ba, kansu suka yi wa. Da Allah ka taimaka ka ɗauka. Hadi, bai kamata ta kira ka har sau uku ba, kuma kai baka kira ta ba. Baka san dalilin kiran ba, ka sani ko neman sulhu take?
Ba na son sulhu. Kuma in ma za ta dawo ai ba yanzu nake so ta dawo ba.
Shikenan.
Gaskiya to duk inda aka yi baya kusa da wayan nan ne. Don ba zai yana kusa da waya ta kira ya ki ɗauka ba. Ko dai matar shi ta hana shi ta ya ɗauka min waya ne.
Ashe idanu ba zai saba da kuka ba, ashe zuciya ba ta sabo da kunci ba. Yar fim, yar fim ke ce yar fim ce. Yar fim, yar fim ke dai yar fim ce.
Kai. Oyo Allah na, na shiga uku na. Yanzu shikenan? Ina ji ina gani za a ƙwace min mijina? Kai a'a. Ina! Ki ba zai yiwu ba. Ai ba zai yiwu ba, komawa gidan mijina zan yi. Wallahi. Haka kawai. Inda na je duk abin da suke ma a yi a gabana ni ma na gani.
Kar ka manta fa uwar 'ya'yanka ce, kuma kun yi zama na tsawon lokaci da ita. Bai kamata ka yi mata haka ba.
Ita ta manta da cewa ni uban 'ya'yanta ne? Sannan abin da take yin fushi din a kai Take tunanin na aikata ba daidai ba a gare ta, laifi ne, haramun ne a wurin Ubangiji. Aure ne fa, wani abu ne daban.
Duk da haka ya kamata ka kira wuta, saboda baka san me dalilin kiran ba. Ko ba komai ka san akwai Zainab a hannunta, kuma dukkaninsu akwai hakokinsu a wuyanka. Bari na yi dialing na kira wuta.
Kar ki yadda, kar ki kira ta, saboda ba na so ina cikin farin ciki a ɗaga mu hankali da wasu maganganun banza da wofi. Na gaya miki kar ki kira ta, kuma kar ki tuna, ka kuma bari ki ji. Kada ki taɓa tunanin cewa ba na son ta ne yasa haka, a'a ina son ta. Amma kawai dai ba na son wasu matsaloli ne, sannan ban son ka hukunta ni akan laifin da ban yi ba.
Shaɗaniyar yarinyar nan ta tafi ta banna da tunani? Ai ko bawa ba zai min abin da ta yi ba. Kin ga shara, wanke-wanke, wanki, ta wanke min kayana, ta goge. Ta zauna ta yi mana abinci mai shegen daɗi. To, na ce a raina, da na yi niyyar ci mata mutunci. To, ai da na ga wannan ai kasa magana ne. Kuma dama na yi ni na faɗa a raina. Ba mutumin da zai maka alheri ka saka masa da mugunta.
To,
ki duba ki ga wannan matar tasa tana zaune kai za ta ga na ɗauko aiki na ina yi ko a jikinta. Ba za ta taɓa ɗauka ta taya ni ba. Ke ta kamo ma nata wani lokaci ni nake mata.
Hajiya, tun da na zubar da makamaina, wallahi ya kamata a ce kowa ya yi saranda. Yarfin dai ta riga ta ba da mamaki hajiya. Ai na ɗauka da iya shege za ta shigo mana da renin wayo irin nasu. Sai aka samu akasin haka. Hajiya, in fa za ta gaishe ni fa sai fa ta durkusa. Ni fa ba uwarta ba, ba komai ba. Hajiya, ko ni fa ba na fa durƙusawa fa dangin mijina. A gaskiya yarinyar nan ta yi.
Sannan baki sani ba. Da mijinta kafin ya zo, ta tashi ta rangaɗa wanka. Ta feshe jikin nan kaf da turare sai kanshi kawai take yi. Kamar lokacin da ya kata gidana haka ya zo ya ɗauki abarsa. Tsab da ita.
Ba kamar wannan ƙazamar ba, Yasira. Idan inda ta ci abinci nan take tuntsirewa ta kwanta. In ta tashi buzagade buzagade haka nan take zaune a cikin gidan, ba shara ba wanke wanke ba wanka ba wanke ido. Inda ya tafi ya barta haka nan za ta dawo cikin gidan.
Ga yarinya dan Allah dan Annabi ja'ira tana so ta shiga ran mutum. Anya ba wasan kwaikwayon ni ma take min ba kuwa.
Hajjaji Makkatu, ya kamata ki sauke komai. Yarinya dai tsaftaki. Tarbiyyar ta ce haka.
Yo, ashe dama suna karatu? Qur'ani haka?
Kai, haba hajiya, ‘ya'yan musulmi ne fa. Eh, ai dole ne a same su da karatun Kur'ani. A'a, sai dai iya shege irin dai na 'ya'yan zamani kawai. Amma in ba haka ba, wallahi tallahi yara ne da suke da ta kowanne da irin tarbiyyarsu. Amma ni kan gaskiya hajiya ko? Ni dai zan kirawo ta su ba ni lambar wayarsa. In kira ta ta zo ta koya min girki har gida hajiya.
Girki kuma?
Eh. Wallahi har gida zan kira wata lambar wayar ta zan sa ta turo mu. Kira ta ta zo koya min girki. Ba zai yi ta iya girki. Ko ita ta yi ne hajiya?
Wa?
Ita amarya wannan ɗin.
To ki dai gane ko ma waye ya za ki fi gane ma.
Wannan ƙasa ma? Hajiya kai ki sa a mai don Allah don annabi. Ai ba zan taɓa cin girkin ta ba. Ita ta yi?
Shiru ma magana ce.
Ina ban na.
Anti Fati, da gaske ne Ali Nuhu da Adam A. Zango sun shirya?
Gaskiya zancen mutane ne. Ali Nuhu da Adamu ba su yi faɗa ba, balantana ma a ce sun shirya. Kawai 'yan ba na iya ne suke surutun su.
Anti Fati, ki mana kuka fim mana dan Allah, kin san kin fi kowa iya kuka.
To ni da ba fim nake ba, ya za a yi na yi kuka?
Yauwa Anti Fati, dama ina so in faɗa miki mamanmu ta ce tana gaishe ku.
Ina amsa, in kin je gida ne ma kice ina gaishe ta.
Wai Anti Fati, yanzu kin daina fim kenan?
Na daina yin fim mana, kuma ba na fata na koma fim saboda na yi aure. Kin san aure shine darajar ƴa mace.
Duk inda mace bata da aure ta zama sauri. Kowa kallonta yake ga ta nan ne. A cikin aure ake samun shiga aljanna kuma ake yin ibadu daidai yadda ya kamata. Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan mace ta yi abubuwa guda uku to za ta shiga aljanna. Na farkon su sallah, na biyun su azumi, na ukun su ki biyayya ga mijinki. In kika rasa wayannan abubuwan guda ɗaya daga ciki to ba ki ba shiga aljanna.
Kai Anti Fati, akwai ki da kawo ayoyi.
Amma lokaci yayi, mu tashi mu je mu yi sallah. Daga nan kuma a je islamiyya a yi karatu domin sai da ilimi ake iya komai a rayuwa.
Allah ke san ki kura ba mutane ba, domin wasu ba su zan ɗana kowa ba. Komai idan ka yi shi ba ka yi daidai ba, wai su ba a yi ka kan gyara aibi ba. Bai ɗau ɗan wani tamkar ɗiyanai ba, ba su bar farcin mugunta kan ɗiyan wani ba. Ba su gyara gidansu ba balle su yi hutu ba, ba su inganta kalamai gun fita ne ba. Yar fim.
Sannu ko? Lafiya ƙalau. Sannu ko? Babban yarinya, Zainabu Abu, Allah miki albarka. Allah miki albarka.
Hadi, hankalinka kwata-kwata baya kaina. Ya koma kan ‘yarka gabaki ɗaya.
Ita na zo gani? Saboda ita na zo ba don ke na zo ba.
Hadi kenan, yanzu baka damu da ni ba? ‘Yarka ita ce abin damuwarka?
Lokacin da kika fice kika bar gidana, ni na ce ki fita? Ban ce ki fita ba. Ganin daman ki kika kama hanya kika tafi abinki. Baki damu da ni ba, kawai ni sai in damu da ki akan me? Ga wannan kayan. Ke na kawo ma.
Hadi, yanzu har kaya kake kawo Zainab? Kana nufin mu ci gaba da zama a gidan nan kenan?
Hikimar da Allah ya ce a yi huɗu kenan, ko uku ko biyu. Idan wata ta ƙi ka da yini, wata sai ta so ka da kwana. Ke kin guje ni, wata kuma ta rarrashe ni tana share min hawaye na, tana lallaɓa ni, kuma muna samun lada. Haka kawai sai in ɗaga hankali na saboda ina son ki.
Hadi, wallahi ba ka so na. Wallahi daman tun da ba so na kake yi. Wallahi ba so na kake ba tun da ba ka so na koma gidanka. Hadi, dan Allah ka yi haƙuri, dan Allah.
Ki yi zaman ki a nan har Mahadi ya bayyana, kada ki dawo.
Hadi, gida fa ba kamar gidan miji ba ne.
Dan Allah dan Annabi ka tsaya haka ne wai.
Eh, ki koma ciki da Allah.
Haba haba, waya haka ne dan Allah. Kaga wallahi ka bar su kawai, ka rabu da su saboda tana son mijinta. Ka bar ta ta koma gidan mijinta, tun ta shigo gidan ta kasa samun natsuwa.
Wai me nake na sa baki a cikin maganar nan? Magana ce fa ni da ƴar uwata. Magana ce ta dangi. Me naki a ciki?
Au, wato ka cire da cikin danginka kenan?
Da Allah da Annabi ki ja bakin ki ki shiru, kar ki ƙara shiga cikin wannan maganar. Na gaya miki.
To Allah ya kiyaye hanya, a dawo lafiya.
In baka zo don ni ba gidan nan, ya kamata ka dinga zuwa don 'ya'yanka. Shikenan an raba ka da mu kenan saboda an maka asiri. Baban Zainab, kai tunani, asirin nan baya daɗewa.
Kukan me kike yi? Na ce kukan me kike yi? Saboda waccan 'yar iskar mara gata mara mafaɗi kike zubar da hawayenki? Kin bani kunya, amma ba laifinki ba ne. Malam, kai kuma na gaya maka, na gindaya maka sharɗa, amma har yanzu ko ɗaya babu wanda ka cika. Na gaya maka sai ka kawo min gwajin jini naka da na waccan matar taka. Sannan kuma duk da haka sai ka raba musu gida. Wannan 'yar uwar tawa ka nema mata inda za ta zauna, ita kuma waccan ka bata inda kake ganin ya dace. Kaka ƙara kusantar 'yar uwata in baka cika waɗannan sharuɗan ba.
Babu ɗaya daga cikin abubuwan da ka lissafa wanda zan yi. Kuma ba wai na zo gidanka ba ne domin ga ƙanwarka, a'a. Na zo ne in ga 'yata, kuma nan ba da jimawa ba zan zo in ɗauke ta, bana sake tako ƙafa na ƙofar gidanka.
A gaban ki kina ji yadda ike musayar yawu da ni, ike caccaka min magana saboda ba kya kishi. Malama, wuce ki shiga cikin gida.
Amu alaikum salam. Ah, Fatima. Na'am. Eh.
Ai da kin bari in nazo sai in gyara miki.
A ba komai wallahi, dan dai gyara gadon kuma dai in tashi in gyara kuma sai ya zama wani abin nan.
Mun gama girki Hajiya, na ce bari na zo na faɗa miki ko za ki ci yanzu.
Sannu da aiki Fatima. Ikon Allah. Yo ai ko ba na jin yunwa, yadda abincin nan naki yake da daɗi. Ai dole ma in zo in ci. Yanzu kuwa. A'a Fatima, aiki hakan nan ba kya gajiya? Ki min wanki, ki min guga, ki min shara, ki wanke-wanke, sannan girki ma ki zo ki yi? Duk ba kya gajiya?
Ban gaji ba Hajiya, kuma ba na gajiya da aikin lada. Yanzu ma zuwa ne na tambaye ki ko da akwai wani abin da za a yi miki.
A'a, ba wani abin da zaki yanzu, abin da zaki shiryawa zaki ki koma ɗakin ki, ki je ki huta, aikin ya isa haka.
Hajiya ai baya nan ne, kuma sai na ga ba inda ya kamata na zo in ba nan ba.
Allah sarki. Haka ne to, amma yanzu ki je ki nemi guri ki zauna ki huta, kin ji ko? Ya isa haka nan, kin ji? Allah ya miki albarka, na gode. Ga ni nan saukowa. Sannan oh Allah na gode maka. Allah na gode maka da ka bani yarinyar da za ta taimaka min a lokacin da gashi ƙarfi na yana ƙarewa. Kai. Wannan yarinya ai albarka ce, Allah ya bata albarka. Allah bata ƴaƴa ita ma masu biyayya. Allah bata nagari.
Hajiya ga lemu ki sha.
Fatima na ƙoshi. Wallahi ciki na ya cika sosai. Na daɗe ban ci abincin da ya cika min ciki irin na yau ba. Bari sai an jima zan ci. A ajiye.
Shi kenan Hajiya. Amfanin fruit ɗin kenan ya daidaita miki cikinki, sannan ya miki amfani a jikinki da abin da kika ci.
Haka ne kam, amma dai ba da gurin shiga yanzu. A ajiye sai an jima, na ƙoshi. Ki yafe min. A gaskiya ban san haka kike ba. Na miki mummunan kalma a baya. Ban san cewa ashe ke yarinyar kirki ba ce, mai tarbiyya. A gaskiya samun ki a gidan nan ba ƙaramin alheri ya jawo mana ba. Ki yi haƙuri ki yafe min, kin ji? Ina so ki gaya min abin da kike so a duk duniyan nan wanda ba wanda zai iya miki shi sai ni.
Ina so ki faɗa ma Abban Rilwan ya dawo da matarsa. Domin zamanta a nan gidan ya fi zaman da take a can. Kuma tana so ya dawo da ita, amma shi ne har yanzu ya ƙi amincewa.
Kina so ya a dawo da Yasira?
Ina so a dawo da ita Hajiya. Saboda ba na so na zama ni ce sanadiyar rabuwa da matar shi. Sun daɗe suna tare kuma har sun haifi yara biyu. Ya kamata ta dawo su ƙarasa rayuwa da ita ta dindindin.
Lalle wannan ya kin cika 'yar albarka. Matar da ta fita da kanta, amma har kike kokuwan cewa sai an dawo da ita gidanta. Ha, kin yi nisa. Allah ya miki albarka.
Amin. To Hajiya, ai ni gani na yi bai kamata ina zaune da shi hankali na a kwance ba. Ita kuma tana can a cikin tashin hankali. Assalamu alaikum.
Amin alaikum salam. Yau baki muka yi a gidanmu? Wa nake gani haka kamar Fati Muhammad?
Ina wuni?
Lafiya ƙalau. Ba gajiya. Kai, kaman a TV? Abinda nake gani a TV?
Na so na kira ki kafin na zo, kuma kin san ban da namba ki.
To ai ni baki sani ba har.
Gaskiya Fati Muhammad, ku 'yan fim muna muku mummunan fahimta. A baya, mun ɗauka kwata-kwata 'yan fim ba ku da mutunci ko na sisi. Na ɗauka ku 'yan fim ba ku san Allah ba, balle ku bauta masa. Kuma Allah ya ce sai ka san ni sannan za ka bauta min. Wallahi ni tunanina, ko in ce tunaninmu, duk 'yan fim jahilai ne, ba abin da kuka sani, kawai ga kuna an zuba ku ne a gari.
Allah sarki Anti Zainab, akwai magana da kika faɗi akan 'yan fim maza da mata, saɓanin haka kuma. Kuma kada ki mance, ita kanta duniya mutanen cikinta sun kasu ne kashi biyu. Akwai masu jin tsoron Allah, akwai kuma masu ƙarancin tsoronsa.
To, dan Allah Fati Muhammad, yanzu kina nufin 'yar fim tana iya auren kowaye kuma a zauna lafiya?
Za ta iya auren kowanne, amma fa in tana son shi.
Ikon Allah. A to wannan abin gaskiya yayi. Ai mu tunani muke gaba ɗaya ku 'yan fim kawai ku aure za ku yi kwana biyu ku je ku da ashe suna zama na dindindin.
Shi fa aure nufi ne na Allah, kuma shi ma sakin ƙaddara ce daga Ubangiji. Dan dai kawai mu mun zama 'yan midiya ne, in za mu yi aure za a ji, kuma daga ya mutu za ki ji duk magana ta yaɗa duniya. Gabaki ɗaya kowa ya ji, ai wance ta yi aure, kwana kaza ta fito. Amma fa wa'anda misali ba a san su ba suna nan a bayan fage, wata kwana ɗaya za ta yi a sake ta, wata sati ɗaya, wata 'yan watanni. Amma da ike ita ba ta cikin irin harkokin, ba wanda zai je.
To kin ji dai, kin ji dai 'yar uwa.
Anti Zainab, sai kuma wata alfarma guda ɗaya da nake so na nema a wajenki. Na zan tafi da yayata.
Ah, ai ba matsala. Kin gani yanzu kin mun bayani na fahimta, amma abin da nake so da ke, dan Allah ki haƙuri. Wanta ya zo ko ke ki mar bayani ko ni in mar bayani, na tabbata wannan bayanin da kika yi nima na gamsu. Na tabbata shi ma zai gamsu sai ku tafi. Amma yanzu idan na batta kuka tafi kin ga zai ga laifi na ko?
Na gode Anti Zainab.
Saboda mace ai ba hana ta da gidan mijinta, ba a raba mace da gidan mijinta.
Sassafe da Allah kamar ƙarfe 9 ka same ni a ofis. Eh, Musa, tsaya zan kira ka. Ka bani minti 5 zan kira ka. Malama, me ya kaki gidan nan?
Wajen 'yar uwata na zo.
Kina da 'yar uwa a gidan nan? Me dangantakanmu da ku? Malama, da Allah ki tashi ki tafi. Ko biki ji ba? Allah ya sauwaƙe mu haɗa zuri'a da ku. Ki ce wani kin zo gurin 'yar uwarki.
Yaya, ka yi haƙuri. Na zo mun yi magana da ita. Ta amince za ta koma gidan mijinta.
Ke? Kin amince za ki bi ta gidan mijinta, mijinki?
Eh, gaskiya ne. Na amince zan koma gidan mijina na je na yi zaman aure.
Ke ya kawo miki sakamakon jinin da na ce a kawo? To za ki kuskure. Waɗannan za ki je ki zauna da mijin da namijin da ya je ya auri yarinyar da take wasan kwaikwayo? A'a. Ni zan baki shawara, in kuma baki yarda ba shikenan.
Yaya, ka yi kuskure. Kai mana ƙazafi. Ƙazafin zina ba ƙaramin kuskure ba ne. Kamar yadda Allah ya faɗa a cikin Suratun Nur.
Ya ce
Bismillahirrahmanirrahim. Wallazina yarmuna al-muhsanati.
Summa lam ya'tu bi arba'ati shuhada fajliduhum 80 jalda. Oh, ni za a yi wa bulala 80 kenan yanzu na yi muku ƙazafi. Ko? Wai koya miki wannan?
Uwa da uba ne suka koya min.
Ƙarya kike, a rediyo kika ji. To ni bari in gaya miki, ko ma menene ba wa'azi aka zo a cikin gidan nan ba, dangantakar ki da wannan babu. Ke ina gaya miki magana da za ta taimake ki, ki bar zancen tafiya gidan matan nan, ku haƙura.
Gaskiya ni ba zan iya ba yaya. Wallahi ni gidan mijina zan koma.
Wato kin zaɓi Hadi a kaina kenan ko?
Ba Hadi na fifita a kanka ba, aure na na zaɓa a kanka. Domin na gano cewa gabaki ɗaya tarbiyyar da ta samu ba irin nawa ba ne. Tarbiyyar ta yafi nawa daraja. Kawai gwanda na koma gidan mijina, watakila ni ma zan rabauta.
Ku tashi ku je, ku je, ku je. Amma bari in gaya miki, wallahi duk abin da ya same ki, kar ki sake ki damun cikin gidan nan. Kin ji na gaya miki.
Eh, na yadda.
Kin yadda?
Na yadda.
Ke, ina ke kuma zaki? Ko ban su zaki? Eh, to in kin bi su daga nan ke ma ki wuce ku ta nanaye, ki wuce ke kuma gurin momo, kin ji?
Allah ke san ki kura ba mutane ba, domin wasu ba su zan ɗana kowa ba.
Ki da dama wallahi. Sai wani sheƙi kike.
Ban gane ba.
Me ka kasa ganewa? Dukkan mu fa matanka ne, ko akwai baƙon fuska?
Yaushe kika dawo?
Fati ne ta iyo biko na da kanta. Ta dawo da ni gidan nan. Kuma ba da ƙarfi ta dawo da ni ba. Dama ni ma na matsu na dawo. Nan Allah ka yafe mu. Ka gafarta min laifin da na maka gabaki ɗaya. Wallahi ba zan sake ba. Mun yi wa Fatima mummunan fahimta. Fatima ce ne abin neman kowane irin namiji. Abin gudun wanda bai same ta ba. Don Allah ki yafe ma.
Ba kuma ya wuce su.
Tashi, tashi, tashi. Alhamdulillah da Allah ya sa kika gane abubuwan da kika aikata kuskure ne.
To Yasira, bari na shiga daga ciki.
Ya sake kwashe su ku tafi duka ku bar mu biyu.
Ai hakan shine yafi dacewa da ku. Ango, ango.
Ya aka ce ta je ya kuwa. Mu zauna to.
A'a dai, mu shiga cikin mu ƙarasa tattaunawa.
Challaka challe, aiye challaka challe. Na lura da ke yar fimce shi ya saka